Bismillah. Kuma haka cin abinci ma bismillah kawai zaka ce, baka ce Bismillahir rahmanir rahim. Kaman kace atashana, ai baka ce sami Allahu liman hamida ko Allahumma salli ala Muhammad. Likulli mahallin maqal wa likulli maqalin mahall. Na'am. Yace kada ka bar loman da ta faɗi ga shaiɗan, saboda baka san ko albarkar a ciki take ba. Dan abinci baka san inda albarkar take ba. Dan haka annabi na daga cikin tawadu'unsa yana suɗe kwano, kuma yana ce la'alla albarkar tana cikin abinci na ƙarshen, kai baka sani ba. Me albarka? Albarka shine abinci mai gina jiki, mai gina jiki, mai haifar da lafiya a gangan jiki, shine abinci mai albarka. Annabi yake cewa la'alla albarkar kowa tashi ya bar albarka a cikin suɗe kwano. Na'am, kaga annabi yana suɗe kwano dan albarka, ba dan rishi ba, ba dan kuma, na'am, dan dai ya dace da albarka. To haka musulmi ya kamata. Kana cin abinci, idan ta faɗi ka kakkaɓe ƙasar ka ci. Li'annahu qad takunu fiha albaraka, la'alla albarkar ta makale akan me? Akan abin da ya faɗi. Kakkai girman kai dan wa musulmi. Shi lamarin addini babu girman kai. Kai tawadu ga Allah sai Allah ya ɗaukaka ka. Amma kai girman kai sai Allah ce kai ba komai ba ne mala. Sai ka zamanto takarda ma ta fi ka mala. Waye kai? Annabi shugaban duk musulmi ma in abinci faɗi yana ɗauka. Na'am, to kuma shine abin koyin mu mala. Kuma haka yau za ga musulmi kuda idan ya faɗi cikin abinci zubar da shi zai lala, wannan kuskure ne mala. Annabi ya ce kuda idan ya faɗi cikin shahin ɗayan ku ko wannan, annabi ya ce ka shigar da shi ciki sannan ka fitar da shi. Kuda akwai waraka a ciki. Allah ya jarrabe mutanen Indiya, cutan kolera mala ya faɗi a cikinsu, duk sun yi rashin lafiya, kuma Allah ya kori kudaje masu ɗumbin yawa suka zo. Amurka da yake arniya ce malam, suna hangan lamura da hankalinsu malam, ba da hasken addini ba. Suka huddo rahoto suka ce sha'ab na Indiya 90% zai mutu. Sai Allah ya nuna musu warakar a cikin kudajen su kenan. Ka san ya aka yi? Kudajen suka yi suka faɗi cikin rijiya, duk wanda ya sha ruwan rijiya sai ya yi shi zam. Aka fara rububi akan ruwan rijiya wanda kudaje suka faɗi a ciki malam. Sannan Ingila ta rinƙa renon kudaje, ta yi rinƙa gidaje masu kyawawa na vitir malam, na kudaje ne kawai ana rayar da su. Kuma da kullum makararru ne. Kuma mu a nan Afirka bindi akan wannan tawagar, yaushe za mu ci gaba? Hawa ci gaba ɗan uwa musulmi, don mun raina addinin mu, mun ɗo ɗabi'un wasu da karatun wasu shine wayewa. To har tashin ƙyan ba mai hankali za mu zamanto bindi a cikin tawaga. Kuma manzon Allah tun tuni ya nuna mana cewa idan kuda ta faɗi cikin abincinka kada ka yi tsantsani malam, ka sa ta ciki. Abincin zai zama waraka a gare ka malam. Kuda kuma Allah ya masa wani abu, duk cutan da zai hau a kansa Allah ya masa wani abu a cikin fuffukensa zai fesa ya kashe shi. Ko kashi ne malam baya illa. Allah hakimi ne malam. Dan haka dan uwa musulmi ka bar wautar da lamuran addinin ku, ka je ka ɗauko wani tarkacecen wanda ya fi ƙarfin kamala. Allah sa mu gani. Inda wanda ya samar da kai ya tsara kurin ka huta, sauran duka ɗan uwa musu ɓata ce malam, ɓata ce, babu wani waraka a ciki. Yau za gani ‘ya'yan musulmi don tsabar shaiɗan ya musu bawali, wai giya tana ƙara lafiya. Ji da Allah wani hauka. Ha? Allah ya kyauta mala. Giya tana ƙara lafiya, ai da Allah bai haramta ta mala. Duk abin da Allah ya haramta shi dan cutarsa Allah ya haramta shi. Amma sai shaiɗan ya zai bawali akan kai ce mi? Na'am, haba ɗan wa musulmi. Ai babu ababen da suke haifar da illa kamar ababen da Allah ya haramta. Suna da illa, suna kashe ababe da yawa a cikin gangan jikin mutum mala. Za su maida ka gawa tana tafiya a doron ƙasa. Wani su taba, na'am, wani su giya ba ma magana ta wannan ummul khaba'is ce, ummul khaba'is ce.
Duk wata na'ura mai amfani a jikinka kashe ta take mala. Kurin shedan da sai ya maka bawali, sai ya juya hankalinka mala. Ai ka san shi mara hankali yana ganin mai kyau baya da kyau, yana ganin kuma mai mara kyau shine mai kyau, ko ba haka ba? Kaga rashin hankali kenan. Allah sa mu gane.